الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Jama'ar musulmi na kusa da na nesa da suke bibiyar mu a wannan karatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin ikon Allah da yarda shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa huskokinmu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera, garin Sokoto, domin gabatar da karatu na addinin Musulunci wanda muke yi a cikin wannan littafi na Ahamiyatu Tarbiyatul Abna'i fi Daw'il Kitabi wa Sunna na Sheikh Yusuf Sambo, wanda yau shine darasi na 10 insha Allah. Sannan muna yau Talata 20 ga watan Jima da Ula, hijira tana da shekara 1447, daidai da 11 ga watan 11, 11 ga watan 11, miladiya tana da shekara 2025. Alhamdulillah, karatunmu da ya gabata mun kwana a inda malam ya kawo muna ayoyin da suke ɗauke da bayanin cewa su ma muminai Allah subhanahu wata'ala ya wajabta su so junansu, su tausaya ma junansu, su haɗa kai domin ci gaba da ɗaukaka addinin Musulunci. Bayan malam ya kawo muna aya ta farko a cikin wannan misali, wadda gare ta ne muka kwana, ayoyi biyu jere da juna, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul galibun. A wa'annan ayoyi muka kwana. Yau kuma za mu ɗora daga ayar da malam ya zo muna da ita a cikin wannan littafi, wa'annan ayoyi dukkaninsu suna ƙarfafa 'yan uwantaka ta Musulunci, kuma suna ba mu misallan magabatanmu da suka gabata ga yadda suka ɗoki junansu, suka so junansu, suka ƙarfafa ma junansu, suka taimaki junansu domin a ci a wato a ɗaukaka addinin Allah. Sai mala ya kawo muna wannan sura da take cikin Suratul Fathi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله سبحانه وتعالى محمد رسول الله، محمد من زن الله، والذين معه وإن سكي تare da shi. Suwa ne ke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai. Ashidda'u alal kuffar, masu tsanani ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Wato kenan in suka je wajen kafirai waɗanda suke ƙiyayya da Musulunci, don an riga an faɗa muna Irin kafiran da ake ƙiyayya da su. To in suka haɗu da kafiran da ake ƙiyayya da su a fagen fama, ana nufin wurin yaƙi, ashidda'u, masu tsanantawa ne gare su. A hilin yaƙi, in kafiri ne wanda yake hito na hito, yana jayayya da addini, kuma yana son ya ga ya murƙushe addinin Musulunci, to babu sauƙi, sahabbai ba su yi mishi sassauci. Ashidda'u alal kuffari. Ana ba mu hoton yadda suke su sahabbai domin mu koyi da ɗabi'unsu. Sai Allah ya ce muna ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum, masu tausayawa ne tsakaninsu. Kenan sifa ta mumini na ƙwarai ita ce idan ɗan uwan shi mumini ya yi mishi kuskure, to ba tsananta mishi yake yi ba, ba zagin shi yake yi ba, ba neman shi haɗa yake yi ba, zai dai tausaya mishi. Yana yiwa akan kuskure ne ko akan misali wani rashin sani ko abin da ya kama da haka. Saɓanin a ce ɗan uwanka musulmi ya yi maka kuskure a kan titi, za ka ga wani ya yi fakin da mota, in mai mashin ne zai yi fakin, shi ma ya yi fakin, su yi ta zagin juna, ana ta ƙulli-ƙulli, ana zubar da mutunci. Kila ma in ba a yi hankali ba, wani wanda ba musulmi ba shi zai zo ya raba su haɗa. Wani lokacin ma ka ga rashin hankuri har cikin azumi, za ka ga mutum ana ɗan kisgina shi kawai zai yi fakin mashin ya zo kawai ya ta cin mutunci, sai ya yi wulaƙanci yadda raina yake so. Wani lokacin kuma sai ka isko bayan ya nuna bai yadda, bai mi, bai hankuri, bai kaza, duk ayi ƙarshe kuma dole dole kuma sai ya hankuri, saboda ya fahimci wahala zai yi in ya ce bai hankuri ba, bayan tun harko ai ta ba shi hankuri bai ba. To a wannan gaba daidai ne mu yi tunatarwa ga juna cewa ruhama'u bainahum, muminai masu tausayawa ne wa junansu, sannan kuma a kiyaye ganganci. Bai yiwa a ce kayi ganganci yau kuma gobe kayi, jibi kayi, kuma shi kenan kai ta cewa a yi haƙuri a bari ga Allah. Ai shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayat qisasi: wa katabna anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi ko wal ayna bil ayni. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ko a cikin littafan Attaura har zuwa nan littafin mu Alƙur'ani, wanda ya cire abunan idon wani a cire nashi, wanda ya cire kunnen wani a cire nashi. Kisasi, duk wanda ya ji ma wani rauni a ji mishi daidai yadda ya yi, gobe ba zai sake ba. In ya kashe, a kashe shi. In kuma kan kuskure ne, a tara 'yan uwa ne gaba ɗaya su haɗa miliyoyin nan, in sun kai miliyan 100 kuɗin diya na wannan lokaci, sai a haɗa sai a biya. Gobe ba za su sake bari ne ba. In sun san yana da matsala ko ta rashin lahiya kila ko ta taɓin hankali, sun sani ba za su bari ya sake hawan mota ya ganganci ya je ya kashe wani ba. To shi yasa aka sa kisasi. Da irin mutum ya zo ya yi aron hannu ya cutar da wasu, kuma a dawo ana ta kuma ya nuna kamar shi ke da gaskiya, wannan duka kuskure ne. Amma dai in ba shi ba, ruhama'u bainahum, muminai masu tausayawa ne wa junansu, don akwai kuskure. Shekaran jiya wani bawan Allah yake faɗa min ya zo da motar shi zai ta, yana ba mu labari, ya zo da motar shi zai je wurin wani tafsiri, tafsirin da safe ake yin shi. Ya gangaro a unguwar akwai gangare sosai, yana lalaba burkin shi sai ya ji gaba ɗai burkin ya rasa shi. Ya je yana ta lallabawa, yana ta lallabawa, har ya rasa ma yadda zai, kuma wuri ne wanda akwai yara. Ƙarshe dole sai da ta rutsa da wani mai agwagwa ya ɗan kisgine shi. Su kuma mutane da suka ga ya ci gaba da tahiya, shi yana ta ƙoƙarin controlling ɗin mota shi don gangare ne, sai suka bi shi da mashin. Da ya kai ga wani wanda yake da mashin yana ƙoƙarin gitta mai, ce wallahi ba ta da burki, in ka gitta Wallahi kai ma kana shiga ciki. Sai ya ji abin da ke faɗa mai, da haka sai ya bi shi, sai da ya kai ya tsaya. Da ya tsaya suka zo suka taru, lalle sai ya gyara. Ya ce to babu komi, ni dai ga halin da ne ke ciki, amma babu komi, mu tafi. Suka tafi can wurin gyaran motar. Cikin ikon Allah, ka ji misalin ruhama ubainahu. Kaga su ba su san halin da yake ciki ba, amma kuma suna son su tsananta hitina gare shi akan yayi ganganci, shi kuma ba kan ganganci yayi ba, kuskure ne na ƙarhin bature. Lokacin da suka tafi wurin gyaran motar, sai aka ce a kira asalin mai agwagwan. Ko da aka kira shi, yana waya, yana jin murya ya ce, "A wai malam ne?" Ya ce, "To ai ni ban ma gane ka ba." Ya ce, "A'a, ai ni ne wane, ni ne wane, ni ne wane, daga jin muryar ka na gane." Ya ce, "To ka ji abin da ya faru." Ya ce, "To don Allah ka yi haƙuri ka tafiya ka, da na ce kowane ne ma sai ya gyara min agwagwata, amma ina jin muryar ka na san kai kowane ne." Sai ya ce ya yahe mishi. To musulmi suna da tausayawa wa junansu in ba kan kuskure ba. Ruhama'u bainahum, haka sahabbai suke, kuma haka ake so a kasance. Kuma wannan shi ke sa in kai mu'amala da wani mu'amala ta kirki, don shi wannan mu'amala so guda suka yi mu'amala wajen ɗaurin aure suka haɗu, wannan shi zai bayarwa, wannan shi zai kaza, kuma daga ran nan ba a sake haɗuwa ba sai ta wannan wayat. Kaga in ba ka yi mu'amala ta kirki da mutum ba, yana yiwa wata rana ku haɗu da shi sai ka ji kunya. Ya ɗan yi ma wani abu kan kuskure, kai kuma ka tsaya kana ta hitina, kana haɗa da shi, a yi cin mutunci. Wata rana ko da kake zuwa kana son ganin mai ofis ɗin nan, an baka izini ka shiga, ko da kake shiga sai ka ga ai shine wanda ka ci ma mutunci. Kuma ƙaninka ya tura a ta a nemo mai misali aure, ko da kuka zuwa a zo a ce to ina uwayen ɗiya su zo, ana ko da za a yi magana sai ka ga a ai ban Allah nan ne da kun kai faɗa da shi, ka ci mai mutunci, ka zazzage shi, ashe shi ne za ku taho neman aure gare shi. Kaga an samu matsala ko? Ka ja mu kaninka, kila yana yiwa daga nan shikenan ai disqualify ɗin kaninka. To kaga yana da kyau yadda sahabbai suke ruhama'u bainahum, mu ma mu kasance ruhama'u bainana, masu tausayawa ne wa junanmu. In dai ba abu yayi tsanani ba, to a riƙa sassauta magana, a tausaya magana, a girmama juna, don ba a san kuma inda za a haɗu ba. Tarahum ruk'an sujada, Allah subhanahu wa ta'ala ce zaka gansu suna ruku'i suna sujada, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman wato falala daga Allah, wa ridwana, da yarda shi, neman yarda Allah. Malamai suka ce wannan yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana nuhin sifar muminai, sifar sahabbai, ko yaushe zaka ga sallah ba ta wuce su. In wani ma bai samu jam'i ba, to zaka ga sai an yi ta mishi jaje, kamar wanda wata kaddara ta sama a unguwa, a je a mai jaje. Haka sahabbai suke zuwa suna ma junansu jaje idan wata matsala, wata kaddara ta faru, bai samu ya zo jam'i ba. Allah ya ji kanmu ko? Allah ya sawaka. Jam'i ruka'an sujjadan, suna yawaita yin wato koyaushe sallah ita ce damuwarsu. Allah ya yabe su da wannan sifa. Allah ya sa mu ciki, ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, zaka ga haske na sallah, na alamu na sujada gare su. Ba wai ana nuhin dole sai goshi ne ya yi baki-baki kamar yadda zaka wani bakin goshi ne halitta ne. Wani ko ya shekara yana sallah ko sujadar misali a ce minti 30 yake yi kullum, ba lalle ne goshi ne ya yi wannan bakin ba na wannan tambon. Haske dai ko yaushe za ka isko haske na annuri na musulunci, na imani, na sallan nan da yake yi, to yana da bambanci da wanda bai sallah gaba ɗaya. Da ka dubi huska ta mumini wanda ya damu da sallah, Zai bambanta da wanda yake gabaki ɗaya mai sallah. Za ka gan shi tukun tukun kullum cikin damuwa yake. Ka dubi misallansu, mumini da wanda ba mumini ba. Kai har ma wasu za ka isko waɗanda suke cikin tsananin bidi'a, musamman ta zagen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka isko komi daɗewarsu cikin wannan, komi annashawarsu, za ka ga babu annuri ga fuskarsu. Kwatanta ka gani da yawa. Kullum akwai wata damuwa da Allah subhanahu wa ta'ala aje a cikin zuciyarsu saboda wannan ta'addancin da suke yi. Allah shiryar da mu gaba ɗaya. Simahum fi wujuhim min athar sujud, zaka ga alamu hasken sujada ga huskokinsu. Allah ce zalika mathaluhum fit taurat, wannan shine misalin su a cikin at-taura. At-taura wato su ma suna da jama'a hawariyun, jama'ar annabi Musa alaihi salam. Akwai jama'ar wa mathaluhum fil injil, da misalin su a cikin a Injila, littafin Annabi Isa alaihi salam. Dukkaninsu haka misalin su yake, suna son juna kuma suna tausaya ma juna, amma idan makiya musulunci an ka haɗu da su fagen fama babu sassauci. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ba da misalin su, ya ce kazar'in, kamar misalin shuka ce, akhraja shatahu, wadda ta fitar da tsironta, tsiri tsiri, shuka karama ta hitar da ita tana ƙanana. Fa'azarahu, sai ta girma, fastaglaza, ta yi kauri, kamar a ce zangarniya ko a ce gero ko dawa ko shinkafa an shuka, za ka gami zangarniyar ta fito ta yi kauri. Ɗauki misalin karan gero ko karan dawa ko maiwa. Fastawa ala suqihi, ya daidaita a yadda yake tsarin shi na gwanin ban sha'awa. Yu'jibu zurra li yaghiza bihim al-kuffar. Yu'jibu zurra, lokacin da yake ba manomi sha'awa, ya shuka shinkafarsa tun tana ƙarama ta fito, tana fitowa har ta girma ta yi kauri, ta fara fitar da yadda za ta yi 'ya'ya, sai ka ga manomi yana zuwa wurin yana jin farin ciki ƙwarai da gaske. Haka in masara ce, lokacin da ta girma ko'ina ta yi green, ta hitar da ɗanyen haki, babu wata matsala, ruwan sama na zuwa daidai lokaci, za ka ga manomi yana jin sha'awa, yana ganin lalle ko'ina ya burge shi, yana ba shi sha'awa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan misali, yu'jibu zurra. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan misalin ne ga mumini wanda imani ya shige shi a hankali a hankali, sai da imanin ya yi ƙarfi, ya zama gaba ɗaya yana daidaita da shi da ɗan uwan shi, suna jin cewa ɗaya suke, suna son juna, duk abin da ya shafi wani ya shafe shi, duk abin da ya shafi musulmin Asia ya shafe ka kai da ɗan Afirka, duk abin da ya shafi na Europe ya shafe ka kai da an musulmi, kana farin ciki. Yanzu musulmin Afirka an ce ga musulmi can ya ci zaɓe a birnin New York, ka ga duk ko'ina musulmi a duniya suna ta farin ciki. Saboda haka wannan yana ƙara nuna ma musulmi ɗaya ne, kuma abin da ya taɓa su ya taɓa su, abin da ya sa su farin ciki ya sa su farin ciki a ko'ina suke. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce misalin wa'annan muminai da suke tare, misalin wannan shuka da take girma ta yi ƙarfi tun tana ƙarama, ta yi ƙarfi har ta zama gwanin ban sha'awa. Haka muminai suke ba Allah subhanahu wa ta'ala, suna burge shi saboda sun yi abu saboda shi, suna son juna saboda shi, kuma sannan sun bi shi tun imani yana farko har ya yi ƙarfi a cikin zuciyarsu. Allah ce liya giza bihimul kuffar. Wannan haɗin kai da suke da shi da tausaya ma junan da suke da shi, liya giza bihimul kuffar, saboda kafirai su ji suna jin takaici ko yaushe. Yanzu wannan abin da ya faru har an fara samun wasu Sanatoci ne a America ko suna cewa za su zo, lalle lokaci yayi da za a yaƙi da musulunci a cikin America, saboda mi? Gashi ne yana son mamaye jam'iyyoyinsu na siyasa, kuma ba za su iya ba. Allah subhanahu ta'ala ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna, a wata aya walau karihal mushrikuna. Duk yadda suka zo su bice hasken Allah kai ya daga, to ba su iyawa. Allah subhanahu ta'ala ya ce wallahu mutimmu nurihi, sai Allah ya cika hasken shi ko da kafirai sun ki. Don haka kowane lokaci kaga ana ƙoƙarin a tada wata wuta nan, sai Allah subhanahu ta'ala ya tada hasken musulunci a can cikinsu, sai abin ya ƙara ba su haushi. Liya giza bihimul kuffar kenan. Musulmai sun zama abu guda, suna son junansu, suna jin cewa za su yi abu don Allah, za su yi abu saboda haɗin kai na musulunci. Amma a ɓangare guda kafirai suna jin zahi. Liya giza bihimul kuffar kenan. Sun yi wannan suna tausayin juna, suna da haɗin kai, saboda mi? Liyaghiza bihimul kuffar. Kafirai suna jin takaicin wannan. Allah ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat. Allah ya yi alƙawali ga muminai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Mun ƙara faɗa, muna ƙara nanatawa cewa in ka yi imani sai ka yi aiki na ƙwarai, sai ka yi aiki na ƙwarai. Idan ka yi aiki na ƙwarai, Allah subhanahu ta'ala zai ƙarfafa imaninka, kuma wannan imanin, ƙarfafa imanin shi ke sa Allah subhanahu ta'ala ya cika maka ma'auninka kuma ya shigar da kai aljanna cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu aljanna cikin rahamarsa. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya yi alƙawali ga muminai waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawalin maghfira, gafara, wa ajran azima, da sakamako mai girma gare su. Allah ya sa muna ciki. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, muminai ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhwaykum, ku sulhunta tsakanin junanku. Duk wata rashin fahimta da za ta shiga tsakaninku, to ku yi ƙoƙari ku sulhunta tsakaninku, don Allah ya kira ku ‘yan uwa, wannan musulmi ne, wannan musulmi ne. To idan wani abu da rashin fahimta ya shiga, sai ku sulhunta tsakaninku. A wata ayar ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sulhu khair, sulhu shi yafi zama alkhairi. Kar a ce za a yi sulhu, wannan ya ja ya ce dole ra'ayin shi sai an bi shi, wannan ya ja ya ce dole sai an bi ra'ayin shi. Ba haka ake so ba. Abinda ake so, kowa ya aje nashi ra'ayi, a zo a sasanta tsakani. Wa'annan shi yasa ake samun fitina tsakanin ma'aurata. Wannan ya riƙe shi ya yi tsaye cewa dole abinda an ra'ayin shi shi za a bi, ita kuma ta yi tsaye akan tsarin da take so a bi, dole shi za a bi. To abinda ake so, kowa ya bi maslaha, abinda ya fi zama alkhairi, abinda ya zama sauƙi, abinda yake bai cutar da wani, bai cutar da wani. Kowa ne ya aji ra'ayin shi, wani ya aji ra'ayin shi, a dawo tsakiya. Ba dole kowa sai ya samu abin da yake so ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce muminai yan uwan juna ne, fa aslihu bayna akhwaykum, ku sulhunta tsakanin junanku. Duk abin da aka san zai kawo fitina, kar ma a kawo shi wajen tattaunawa. Sai mi? Sai ai tunanin hanyar da za ta sada maslaha. In aka kira wa'annan, tunda Allah subhanahu wataala ya ce idan aka samu saɓani wa juna ko faf'afu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. A kirawo wa'anda suke hakaman min ahlihi, to nan ake samun barahashi. Allah ya ce hakaman, suwa ne hakaman? Wa'anda za a kirawo daga gefen miji, daga gefen mata, Allah ya kira su hakaman. Malaman tafsiri abinda suka ce hakaman ɗinnan, waɗanda suke dattawa, ba dole sai cikin dangin shi ba, Min ahlihi da Allah subhanahu ta'ala ya ce, ana nufin su dangin miji su kawo hakaman. Ba dole sai wane ba, ba dole sai ya zama jininta ba, ba dole sai ya zama jinin shi ba. A samu dattijai waɗanda in sun ka waɗi ana saurarawa. Malamai suka ce ma har da alƙalai suna iya shigowa ciki, suna iya zama hakaman. Hakimai, sarakuna suna iya zama hakaman. Wani malami na unguwa yana iya zama hakaman. Amma kuskuren da ake fama da shi yanzu, an ce za a yi sulhu tsakanin miji da mata, sai ka ga gefen mata an gayyato wani ƙananta ko wani wanta, wanda shi kuma an riga an yi mai hawo a cikin gida can gidansu, abinda an ra'ayin hajiya shi za a bi. Don haka haka zai taho shi a hakaman kuma. Sannan shi ma can abinda an ra'ayin mijin nan ko kuma 'yan uwa ne shi za a bi, an turo wani an riga an haɗa mai kakka yadda abu kaza za a yi. To ina magana hakaman nan? To shi yasa ake samun matsala, a ce an zo a yi ta zama sulhu, a yi ta zama sulhu, ba a daidaita ba, kai a dai rabu. Kuma rabuwa ba alkhairi ba ce wani lokaci, saboda in an bar 'ya'ya suke nan, an bar su suke nan sun tafi, abin nan rayuwarsu ta zama wagare, babu wadda ke kulawa da su, babu uwa mai kulawa da su. Ba kowace ce za ta yi haƙurin ta daure ta ɗauki ɗan wata kamar ɗanta ba, ba kowace take daurewa ta yi wannan ba. To tun farko matsalar hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha a kula da ita. Dangi idan za su ba da waɗanda za a sulhuntawa, a kula da su wane za a bayar waɗanda za a yi zaman sulhu da su. Duk wani dattijo da in ya yi magana ana saurara mishi, ko hakimin gari, ko wani babban mutum, ko ma mai hannu da shuni ne, tunda yanzu ana girmama masu kuɗi ko a samu wani mai kuɗi a cikin unguwa, a je a roƙe shi a ce don Allah alhaji, an samu matsala tsakanin wanci da wanci, don Allah muna so ka sa baki don a sulhunta. Ko bai ba su ko naira. Ko kuma misali wani babba ko kwamishina ko minista ko sanata ko rep a unguwa misali ya zo hutu, amma gashi an samu matsala, sai a roƙe shi, sai ce duk a kirawo su. Ba su zuwa. Sanata ya kira su ana cewa ba su zuwa. A kirawo a saurari bayanin su, sai a ce to don Allah ku yi hankuri, kun san zamantakewa ta zaman rayuwa sai haƙuri, kowa haƙuri yake da juna, ko wurin kasuwanci haƙuri ake da juna, wurin aiki haƙuri ake da juna, da haka zama aure ai haƙuri da juna, shikenan ka gani. Kaga an samu wanda ke magana a saurara ya yi aiki. To amma wayannan kurakurai da ake fama da su, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, don ku samu rahama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ci gaba da cewa fal mu'minuna ikhwatun fid din wal aqida. Mu'minai su sani cewa 'yan uwan juna ne su fid dini, a cikin addinin musulunci 'yan uwan juna ne, wal aqida, kuma da aqidar da ta haɗa su, abinda suka kudurta na imani da Allah shi kadai, na imani da manzan Allah, Allah ya aiko shi, na imani da maganganun manzan Allah, sharhi ne akan hadisin manzan, akan Qur'ani, na yadda da abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aza su bisa gare shi. Wannan shi ita ce aqidar. Malam ya ce wa in taba'adat ansabuhum, ko da nasabar su ta nisanta, a ce wannan dan family kaza ne, wannan dan family kaza ne, in dai musulmi ne ku, ku sani cewa addinin musulunci da aƙida ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta haɗa ku, don haka ku so juna. Taba'adat ansabuhum, ko da ansabuhum nasabar su ta nisanta, wa awtanuhum, da garuruwansu, ƙasarsu ta nisanta. Shi yasa ne ba ku misali abin da ya shafi musulmin yanzu, gashi abin da ya shafi musulmin Falastin, muna ji a jikinmu Muna tausaya musu, muna sa su cikin addu'o'inmu. Waɗanda ke da hali daga cikinmu suna ga wasu ƙasashen duniya suna aikawa da taimako har zuwa ya kai ga mutanen Palestine. Kwanan baya an tura taimako gare su, kana ganin an tare motocin aka hana su shiga saboda ɗai cutarwa da zalunci na Yahudawa. Daga ƙarshe aka samu dama aka ɗan fara tura motocin, amma duk da haka suna cikin damuwa, suna buƙatar addu'armu. Don haka ko da musulmi komi nisan gare shi, komi nisan ƙasarsa, ɗan uwanka ne. Wa azmanihim, ko da lokacinsu, zamaninsu ya nisanta da naka. Misali sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son su, muna jin su a rayuwarmu. Duk sanda aka faɗe su za mu ce radiyallahu anhum, muna yi musu addu'a saboda Allah ya zaɓe su, Allah ya san da rayuwarmu duk za mu zama cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ya zaɓa ya rayar da su a lokacin manzo Allah suka rayu da shi. Yau ko shekarar su 1400, wasu da 200 da wani abu, wasu da 300, da 400 dai za mu ce, wasu dai da 300 da wani abu da rasuwarsu. Tun da hijiran manzo Allah yau shekara 1447, bayan wannan hijirar shekara 10 kawai ya ƙara, Allah ya karɓi rayuwar shi. An gane ko? Yawwa. Don haka kaga da 37 za mu ci bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasunsu sun ƙara 30, wasunsu ma kila ko wata nawa ba su yi ba suka rasu, wasu shekara 2. Amma da su waɗanda suka daɗe za a ce waɗanda suka shekara 100 da wani abu. An gane ko? Irin ƙananan sahabbai da ya bari irin su Anas bin Malik, waɗanda har bayan hijira ta yi wajen shekara 80 suna da ransu. Aisha radiyallahu anha ita ma tana ƙarama, za a ce tun da shekara ta 18 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kaga ta yi shekara kusan 40 da wani abu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ita ta rasu. Tana ta ba da ilimi. To ire-iren wa'annan duk daɗewarsu ba su wuce shekara 100 ba, don haka dai za mu iya cewa sun yi shekara 1300 ƙasa, amma muna son su, suna kaburburansu, muna son su, muna jin cewa eh, ‘yan uwanmu ne. To haka duk musulmi, kaji an ambaci wani musulmi ko wani babban malami da ya ba da ilimi, ya karanta, ya rubutu, ya tafi, ya bar alkhairi, ka ji kana son shi, kana mishi addu'a. Ga su Shehu Usmanu bin Fodiyo nan shekara 200 da wucewarsu, duk dalilin su ne muka isko uwaye da kakanni duk musulmi, kuma suna bisa tafarki na musulunci saboda ya haɗa musuluncin da suka yi. Ba wai Sheikh Usmanu bin Fodiyo bai isko mutane suna musulmi ba, tabbas ya isko mutane suna musulmi, kuma ya yi karatu ma ga malamai a wannan lokacin. Amma albarkar da ya samu shine ya haɗa ilimi, karantarwa, ya je wannan garin ƙauye, ya yi tafiyar ƙasa ta watanni, wani lokaci ya yi har shekara 2 bai dawo garin shi ba, ya je karantar da mutane, yana wa'azi, ya buɗe majalisi na karatu, kowa ya sa littafin shi. Sannan ranar daren Juma'a a tashi a yi wa'azi, a ta gari kaza, ƙauye kaza, a yi wa'azi. Haka ya ci gaba da rayuwa. Ko da aka yi wa'annan shekarun da ya yi, ya yi kusan shekara 20 da wani abu ko 25 yana wannan faɗakarwar. To ko da ya gama ta, ko a ce sadda ya kai tsakiya, mutane da yawa sun fahimci addini. To shi kuma mulki ka san yadda yake, da inda jama'a suke, to sai hankalin shugaba ya tashi, sai ya ɗauka cewa za ka koma za ka jaye mishi jama'a shi. Shi yasa sarakuna suka yi ta yaƙi da shi don ya dakatar da wannan da'awa, saboda an ga jama'a kullum majalisin shi cika ya kai, kuma ya zagaye garuruwa, don haka babu inda garin da da'awar shi bata kai ba. Shi ya haɗa shi faɗa da su. Amma akwai manyan su waɗanda ba su yi faɗa da shi ba, irin sarkin Gobir Bawa, shi ma ya ba shi izini ya ce ya zagaya duk inda zai yi wa'azi, duk wanda ya taɓa shi shi zai kai mai yaƙi. Amma daga baya ɗiya da sun ka biyo baya suka riƙa sarautar, suka ga cewa zai anshe musu mulki, sai suka yi ta faɗa da shi. Kuma ƙarshe tunda mai gaskiya Allah subhanahu ta'ala zai ba shi nasara, sai ya ba shi nasara, ya zama ya samu nasara a kansu. Sai Ya zama da karantarwar da mulkin duk sun dawo gare shi. To haka tsarin Allah subhanahu wata'ala yake. Idan muka yadda cewa waɗanda suke musulmi ko sun daɗe da wucewa 'yan uwanmu ne, mu bi abin da suka karantarwar da suka tahi a kanta, sai Allah subhanahu wata'ala ya gadan muna ƙasa kamar yadda ya gadan musu. Ana ta mamakin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su mulki duniya bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi cikin Alƙur'ani, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, inda Allah subhanahu wataala yake cewa gulibatir rum ko fi adnal ardi ko wa hum min ba'di ghalabihim sa yaghlibun. Allah subhanahu wataala ce an rinjayi mutanen Rum. Daula ce kamar a ce ma irin manyan dauloli kamar China ko yanzu ba a sawa ma da America, inda ana maganar ƙarfi a duniya sai dai a ce China ko sai a ce China da Rasha, sannan a biyo ba kila a ɗan jingino ita America ɗan ana iya jingino ta, saboda sun riga sun gwada mata cewa suna gabanta. Ta tsaya tana yaƙi da duniya, tana ganin cewa matsayin Allah za ta ɗauka. Kai, Allah ya sauwaƙa. Ce duk ƙasar duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ka ce kai za ka yi ikonta, kuma zamanin mulkin mallaka ya wuce, amma ka ce kai za ka yi ikonta, ana abu kada can ka tai ka raba haɗa ko kana ka tai ka yaƙi, dole sai an bi dokarka, ka bi nan ka tai nan, ai dole rauni ya shiga. Wallazina Allah subhanahu wa ta'ala malai sai kawo muna wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka biyo bayan su. Yanzu ana ba da misali ne da sahabbai. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Suna cewa ya Allah ka gafarta muna, ka gafarta ma ƴan uwanmu wa'inda suka riga mu imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kuma ya Allah kar ka sanya muna kyashi da jin takaici ga waɗanda suka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala kai mai tausayi ne kuma mai jin kai. Wannan aya aya ce wadda take tabbatar muna da cewa mu so junanmu, waɗanda suka gabace mu su ma mu yi musu addu'a. Shi yasa kake ganin Ahlus sunna suna da imanin duk an ka ambaci sahabi za su ce radiyallahu anhu. A abin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ce ya yadda da su, kai ma ka ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda da su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa menene walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar ko walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka riga musulunci su ne wa sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muhajirun wal ansar, da mutanen Madina waɗanda aka yi hijira aka isko su ko. Allah ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To Allah ya yarda da su, kai mi ajayayyaka shi ya halicce su kuma ce ya yarda da su. Radiyallahu anhum wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Kuma ya haɗi ya ce wasabiquna al-awwaluna, wa'annan da suka fara musulunta, walladhina taba'uhum min al-muhajirin wal ansar, da ansar. Su wane ansar? Mutanen Madina wanda suka karɓi bakuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya kowa ya san da haka. Ladina taba'uhum bi ihsan, wanda suka bi su da kyautatawa, musulmi suka yi ta musulunta bayan su. Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Kuma Allah ya yi tanadin aljanna tajri tahta al-anhar. Kai da ba kai ka halicce su ba, kuma baka ma yi zamani da su ba, sannan ka yi tsaye akan cewa kai ta zagin su, kai ta cewa la'anannu ne, kuma kana roƙon Allah ya la'ane su. Duk addu'ar da kai ba za a karɓa ba, tunda Allah ya riga ya gama tashi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shirye da mu. Suna addu'a Cewa rabbana ighfir lana, Allah ya gafarta muna, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu imani. Kuma Allah kakka sanya muna kyashi kenan, duk wanda ke jin zahin su ko ya ji takaicin su ya saba ma wannan aya. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Allah kakka sa muna jin takaici ga waɗannan da suka yi imani. Muminan farko da muminai na yanzu, a ce kana bakin cikin mumini musulmi dan uwanka ya samu ɗaukaka ko ya samu wani daraja ko ya samu wani abu kaza, kana bakin ciki ka kama takaici. To siffa ta muminan ƙwarai suna cewa wala taj'al fi qulubina gillan, ya Allah kakka samu na jin zahi da takaicin wayanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Mun fassara wannan aya. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. فالمؤمنون من أول الخليفة إلى آخرها مهما تباعدت أوطانهم وامتدت أزمانهم إخوة متهابون يقتدي أخراهم بأولاهم ويدعو بعضهم لبعض ويستغفر بعضهم لبعض. ما لا يتشي مؤمني وإن آيوي ديكاو suna karantar da mu muminai na farko da na ƙarshe, mahama taba'adat awtanuhum, duk koda wato garuruwansu sun nisanta, wamtaddat azmanuhum, zamaninsu ya nisanta, ikhwatun, su sani da yan uwan juna ne, mutahabuna, su kasance masu son juna, yaqtadi ukhrahum bi ulahum, na farkon su na bayan su su yi koyi da su. Duk abin da ya gyara, malamai suna cewa duk abin da ya gyara mutanen farko shine zai gyara mutane na ƙarshe. Kar ku ɗauka cewa zamanin sahabbai ba ƙauyen zamani ne, wannan kuskuren fahimta ne. Yadda suka yi tsaye suka imani ya tabbata a zuciyarsu, fasahohin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su na zamani a zamaninsu, su ma waɗanda Allah subhanahu ta'ala halitta a wannan zamani suna da nasu fasahohi da Allah subhanahu ta'ala zai ba su. Kusan yanzu ma Allah ya sauƙaƙe muna fasahohin sosai da gaske, saboda yaƙin kusan ya koma na farfaganda ta midiya ko? Da ba mu da midiya, sai dai abin da gidajen talabijin da rediyo na duniya sun ka faɗa muna. Amma yanzu a gidanka Allah ya hore ma kana iya shiga a midiyarka ka faɗi magana ta gaskiya ta kariya ga addininka, kuma ka yaɗa ta duniya ta jita, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka a ƙara yaɗa ta yanda har ta kai ga wanda baka tsammani ya jita. Da yawa za ka isko wata baiwa Allah ko wani bawan Allah abun tausayi wanda gwamnati bata ma san da shi ba, yana cikin wani yanayi, amma wani ɗan social media ya zo ya ɗauke shi, ya ɗauki labari ne yana yaɗa shi. Kafin gobe 24 hours sai ka ji shugaban wannan jihar ko shugaba daga cikin shugabannin ƙasa sun kira, ko wani attajiri ya kira domin ya taimaka mishi. Kaga social media ba ƙaramin amfani gare ta ba yanzu, wanda da ba mu da wannan tsarin. Don haka yaƙin yana nan da taimakon al'umma da kariya ga addini duk ana samun shi ta hanyar wannan media. Illa dai kawai masu amfani da social media tsaya ga gaskiya. Wala yazalu rajulu yakzib hatta yuktabu inda Allahi kadhaban. Mutum ba zai gushe yana ƙarya ba sai Allah ya rubuta shi cikin makareta. Duk abin da zaka faɗi ka faɗi gaskiya. In baka tabbatar da labari ba, kakka yadda ka rubuta shi. Amma abin da ya shafi faɗakarwa ga al'umma don ka wayar da kansu su gane addinin su, su kuma yi tsaye kan addinin su, to wannan yana nan malamai su karantar da kai ka yada, ko ka ɗauki karatun malamai ka yada. Wannan shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske. Mun sha wannan magana a cikin karatun nan cewa in ka yi sharing ko in ka yi sharing ga wani karatu wanda zai amfani al'umma, to duk ladar da sun ka samu kai ma sai ka samu.
Ba ka yi sharing ga harkar baɗala ba, ka yi sharing ga karatu wanda kai za ka samu lada, yadda malamin ne ya samu lada, kai ma za ka samu lada. Ka yi sharing, ka yi liking wanda zai taimake ka, kai ma ka samu mizanin kai ƙaru. Mala ce duk nisan da zamanin su yayi, ikhwatun, a yan uwan juna ne, mutahabuna, yaktadi ukhrahum li ulahum. Na'am. Semi muna da sauran lokaci, malam? Ok, to shikenan, ba matsala. Na'am. Malam sai ya ce yaqtadi ukhrahum bi ulahum wa yad'u ba'dhum li ba'd wa yastaghfir ba'dhum bi ba'd. Sashen su ya nemi istighfari wa juna, ya nemi gafarar juna. Walliwa'u walwala'u wal bara muzahirun tadullu alaihima. Kuma ita wala wal bara wadda muka sha magana, to ta zama bayyane tsakaninsu. Mala ya ce akwai wasu abubuwa inda zai ambace su waɗanda suke suna bayyana alamomi na wala wal bara. In kana son mutane, zai zama mi? Zai zama kana son su, ga alamomin da suke nuna cewa kana son su. Idan kuma kana ƙiyayya da su, ga alamomin da suke nuna kana ƙiyayya da su. Wannan insha Allah nan za mu kwana, sai sati mai zuwa in Allah ya so za mu tashi daga nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.